An hana Adam A. Zango shiga garin Kano, kuma shugaban tace fina-finan Hausa na jihar Kano, wato Ismaila na Abba Afa Kalla, ya tabbatar da cewa lallai idan Adam A. Zango ya shigo garin Kano to tabbas za mu kama shi. Adam A. Zango ya mai da martani a inda ya faɗi dalilai da ya sa waɗannan mutane suke bibiyan shi kuma suke so su kama shi in ya shiga jihar Kano. Falalu A. Ɗorayi bai ji daɗin abin da aka yi wa Adam A. Zango ba wajen hana shi shiga jihar Kano domin ya gana da masoyansa. Amma kafin mu kawo cikakkun labaran, kada ku manta waɗannan labarai yana zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jinin gaske, wato Kannywood 2020. Kuma kada ku manta ku subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu, wato Kannywood 2020. Kuma idan ku ji daɗin wannan bidiyo to ku tabbatar kun danna like button. Shugaban tace fina-finai na jihar Kano, wato Ismaila na Abba Afa Kalla, ya faɗi manya-manyan dalilai da ya sanya suka ce lallai idan Adam A. Zango ya shigo cikin garin Kano to lallai za su kama shi. Ga dai cikakkun bayanan da shi shugaban tace fina-finan, wato Ismaila na Abba Afa Kalla, ya faɗa akan Adam A. Zangon.
Wanda ka ambata cewa kada ya shigo garin Kano, matuƙar zumunci zai zo ko wani abu irin wanda ya shafi na kasuwanci, amma ba wanda hukuma take da ruwa da tsaki a ciki ba. Na farko, jarumai sukan shiga kallon fim ko da ba su da rijista da hukumar tace fina-finai, amma akasin shi abin da ya yi, talla ya yi na nuna cewa yana kiran masoyansa su zo za su yi kallo tare da shi, sannan akwai kyaututtuka da zai bayar. To wannan ya zama event, ba kallo ya zo ba. Haka tun da ya zama event, to ya shiga hurumi na hukumar tace fina-finai. Sai ya rubuto mana a rubuce yana neman zai wannan abin da yake nema, sannan mu tabbatar da abin da doka ta tabbatar na rijistarsa ko kuma na bashi dama domin ya zo ya yi. Kano tana da tsari mabambanci da sauran jihohi a ƙasar nan Najeriya.
A ɓangare guda shi kuma Adam A. Zangon ga bayanin da ya yi akan wannan abubuwa da suke faruwa da shi a Kannywood.
Assalamu alaikum. Yallaɓai zan ce ko abokina? Ko da dai duka ɗaya ne. Na ji voice note ɗinka, saboda haka duk da dai ba interview kake yi mun ba a matsayinka na ɗan jarida, zan faɗa maka mind ɗina. Idan har kana tunanin wai in je in yi rajista da censorship board shine zai sa in zauna lafiya in daina shiga irin waɗannan matsalolin, to da shine solution tuntuni da na yi. Amma ni a gurina shine fita daga Kannywood ɗin in koma gefe in zauna in yi kallo, in ɗan riƙa duba abu a cikin sana'ata na harkar me zan iya yi ya ɗan kawo min abin da zan ci gaba da kula da kaina da iyalina da dai ma sauran mutane da nake ɗan taimakawa da shauransu. Ina tunanin idan na fita na koma gefe shine na samu sauƙi, saboda me tunani na duk wannan abin da ake yi wasu mutane ne da suka haɗe kansu a cikin masana'antar, sun hana ni yin komai kuma sun raba ni da kowa. Abin da nake nufi da sun raba ni da kowa shine har kuɗi suke biya mutanen nan ake akan kar a yi posting ɗin hoto na ko wani abu da ya kamanci shashi na. Na rantse maka da girman Allah, ina nan da alert da kuma texts da voice note da ake yi wa waɗannan yaran da ake raba su da ni. Confirm kuma ana kiransu an ba su kuɗi, wasu aka yi musu alkawarin aiki, shikenan za su cire hotunan na su ci gaba da in na yi maƙarya ka je ka duba. Ka duba duk masana'antar, ka duba wane ne a cikin account ɗinsa za ga hotona. Wallahi tallahi ba su da yawa, saboda duk an siye su. Wasu kuma ba kuɗi aka ba su ba, kawai an musu kwaɗaita musu ne za a daina kiransu aiki, za a riƙa cire sunansu da shauransu aiki, saboda idan ba su daina mu'amala da ni ko sun daina posting ɗina ba. Ka gane ko? Saboda haka abin ya kaina ya cushe har bana iya tunani mai kyau ma. Sai na duba ni me zai zama min sauƙi, saboda bani da kowa cikin masana'antar gaskiya wanda zan ce wannan kai da fata zai tsaya min ko a bayan idona ko a gaban idona wane zai tsaya min wannan.
Ka gane, duka na samu problem da mutane da shauransu. Saboda me? Saboda idan mutum kana yin mu'amala da mu'amalar sana'a ka kara zube, ba tsari, babu komai, so kuma har ka bari mutane suka saba da kai haka, to duk lokacin da ka kawo tsari, to zai zama wannan tsarin ya affecting din waɗannan mutanen da suke cin karensu ba babbaka da sunanka ko kuma da tarayya da kai. Wannan shine abin da ya dan dinga kawo matsaloli da shauransu. So ni da na yi tunanin na ce, okay, to bari rabu da wannan masana'antar. Idan na ce na fita, to shi kenan za su samu kwanciyar hankali, za su yi fati, su ci karensu babbaka, su yi abin da suke so ba tare da sun kalla Adamu ba. Wallahi lazim na ce na fita ne ba don ban san masana'antar ko kuma ban san waɗanda suke cikinta ba, a'a, amma dai na tabbatar da yawan aka waye gari aka ce Adamu ya mutu, to ce kawai abin da za a ce Allah ya ji kansa. Iyalina, ‘ya'yana, ban san halin da su kasance ba. Saboda me? Saboda muna yin abota ne wanda bai shiga zuciya ba. Yawanci sai ka ga mun yi kayi shekara 10 da mutane a cikin masana'antar, ba su san iyayenka ba, ka san nasu ba. Kawai alaƙa muke yi kawai ta baki da baki da kuma ganin ido. Ban ce duka ba, akwai waɗanda suke yi, suke shiga lamarin da lamari ta wani ɓangare da ya zama na cewa wannan shine abota, ba wai abotan baki ba. Akwai wanda suke kokartawa akan haka, amma dai for now ni ba ni da kowa. Tun da har na gano cewa ba ni da wanda zai taya ni rigima, ko kuma ba wanda zai shiga min rigima, ko kuma in an yi min ba wanda zai iya tare min, to me zai hana ni kuma in yi wa kaina? Shi yasa da zarar sun bi can, sun bi can, sun zage ni ko sun yi wani abu, raina ya ɓaci, sai ga na fito na yi magana, saboda shi ne kawai samun sauƙi na. In ban fitar ba, to zai ta damuna. To shi yasa daga an yi kawai, in suka yi ko suka sa yaran suka yi ko suka duka, ana kana zaune fa za ga kawai haka kawai na yi wani abu a can, sai ga wata yarinya ta hau ta bani amsa, ko wani ya hau ya bani amsa, bani da alaka da shi, rigima ba ta haɗa ba, haka kawai.
A inda a ɓangare guda jarumi kuma mai ba da umarni na shirya fina-finan Hausa kuma amini ne ga Adam A. Zangon, wato Falalu A. Ɗorayi, ga abin da ya wallafa a shafinsa na Instagram, a inda yake masa laƙabi da adalci. A cikin bayanin nasa yake cewa idan har hukuma za ta ba wa fim certificate a nuna shi a sinima, duk da cewa akwai jarumai marasa rajista da hukuma ashirin, babu hujjar hana jarumin cikin fim zuwa ya gana da fans ɗinsa. Idan akwai hujjar, za ta fara ne daga lokacin da fim ɗin ya zo hannun hukumar, sai su hana certificate su ce wane bai rajista da mu ba. Falalu A. Ɗorayi ya ci gaba da bayani akan cewa abin da mamaki, na san jarumai da mawaƙa da dama da ba su da lasisin hukumar suna halartar gurin nuna fim a Film House. Wani fim ɗin su ne a ciki, wani kuma kallo kawai suka je. Ba a taɓa yunƙurin kama su ba, sai rana tsaka a ce an hana wani saboda ba shi da lasisin hukumar. Ya ci gaba da cewa adalci shine a yi hukunci na bai ɗaya, babu nuna fifiko. Menene bambancinsa da Dija? Ba a Kano take ba, ba a Kano yake ba. Idan har za a barta ta zo, mai zai hana Zango zuwa? Bana jin Dija na da lasisin hukumar. Haka kuma idan za a bar waɗancan jarumai da mawaƙa marasa lasisin hukuma, mai yasa aka hana Zango? Ya ci gaba da cewa ƙungiya ra'ayi ce. Idan ka ga abin da ƙungiya take baya gamsar da kai, kana da ikon fita. Kuma ba a kan Zango aka fara fita daga ƙungiya ba. Adam A. Zango ya sanar ya fita daga ƙungiya, amma ba shi ne yake nuna ya daina zumunci da Kano ba. Mai yasa hukuma take ƙoƙarin maida abin ya zama haɗa husuma? Ni dai ban taɓa ji Zango ya zagi ko cin zarafin Kano ba. Kar mu yi amfani da siyasa mu jefi 'yan uwanmu da sharri. Haka kuma Falalu Ɗorayi ya ƙara da cewa jagora na gari ana so niyyarsa ta zamo mai kyau, ba ta son zuciya ba, sannan ya zamo mai yin abu domin Allah, ba domin a gani a faɗa ba, kuma kar ya zamo mai aibata ko.
Ko cin zarafin mutane. Har ila yau ya ci gaba da cewa jagora ya zamo mai aiki da mashawarta na gari, kar ya zamo mai mulki domin buƙatar wasu. Hakan shi ke kawo mulkin zalunci har ta kai ana ƙin girmama juna. A wannan lokaci wannan jarumi Falalu A. Ɗorayi ya rufe jawabin nasa da tunatarwa daga ayar Alƙur'ani mai girma, a inda yake cewa tunatarwa Ƙur'ani a cikin Suratun Nisa'i aya ta 58, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lallai ne Allah yana umarni ku bayar da amanoni zuwa ga masu su, kuma idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane ku yi hukunci da adalci. Lallai ne Allah madalla da abin da yake yi muku wa'azi da shi. Lallai ne Allah ya kasance mai ji ne mai gani. Yi hashtagin da Falalu A. Ɗorayi Baba. Wannan dai shine cikakken bayanin da shi jarumin yayi akan wannan abubuwa da suke faruwa tsakanin Adam A. Zango da hukumar tace fina-finan Hausa ta jihar Kano. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen labaran namu, kuma kada ku manta ku danna subscribe button, kuma idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu to ku danna like button, kuma ku bi mu sannu a hankali domin mu kawo muku manya-manyan labarai da abin da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood, wato shirin fina-finan Hausa da kewaye.